Yayin da jam'iyyun siyasa da 'yan takara suka dukufa ga gangamin neman zaɓen shekara ta 2023 da ke tafe, ɗaiɗaiku da ƙungiyoyin jama'a na ci gaba da fitar da tsare-tsaren marawa wannan fafatuka ta jam'iyyu da 'yan takarar da suke muradi. A nan jihar Zamfara, wasu zaratan 'ya'yan jam'iyyar APC sun yanke shawarar kafa wata ƙungiya mai suna Haɗaɗɗiyar Ƙungiyar Neman Goyon Bayan Al'umma ta Matawalle da Shehi. Ƙungiyar, wadda ke da zaratan wakilai daga dukkanin ƙananan hukumi 14 na wannan jiha, tana da zimmar ganin daukacin 'yan takarar da jam'iyyar ta APC ta tsayar sun samu gagarumin nasara a jihar nan a zaɓukan da ke tafe. Mataimakin gwamnan jihar, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, a madadin gwamna Bello Muhammad, shi ne kaddamar da shugabannin ƙungiyar na matakin jiha da ma na ƙananan hukumomi a wani gagarumin taro da aka gudanar a nan Gusau. Sanata Nasiha, wanda ya bayyana kafa ƙungiyar a matsayin abin da ya zo daidai lokaci, ya ce la'akari da irin hazikancin 'yan siyasar da ke cikin wannan fafutuka, baya da ko ta tantama cewar da yadda Allah ƙungiyar za ta cimma muradi.
Wannan ƙungiya da ta fara buɗe wasu, ta fara buɗe wasu akan al'amari na siyasa. Mu a gwamnatance shirye muke mu ba wannan ƙungiya goyon baya da dukkan al'amuranta wanda ya zama tana buƙata don a samu ci gaba kuma a samu cin nasarar zaɓe tun daga sama har ƙasa.
Shugaban ƙungiyar na jiha kuma tsohon kwamishinan yaɗa labarai, Alhaji Ibrahim Dan Maliki Gidan Goga, ya ce sun shirya tsaf domin dukufa ga aikin neman goyon bayan al'umma ta kafafe daban-daban a kowane lungu da sako na jihar nan, da manufar ganin jam'iyyar ta APC ta samu gagarumin nasara a kowane mataki.
Za mu neman ma wannan tafiya 'yan wanka domin su dawo APC. Za mu yi amfani da wannan ƙungiya domin isar da shirarwa a cikin talabijin da rediyo da hirarraki da kuma tallace-tallace na neman mu wannan tafiya nasara in Allah ya so ya yarda.
Sauran waɗanda suka maganta a wajen taron sun haɗa da shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar Dan Fulani, wanda sakataren jam'iyyar na jiha, Alhaji Ibrahim Umar Dan Galadima, ya wakilta, da mataimakin shugaban ƙungiyar na jiha, Alhaji Musa Zubairu Nasara Mai Layi, da kuma shugaban kwamitin dattawa na ƙungiyar, Alhaji Abubakar Sarkin Fawa Dambo, inda dukkaninsu suka jaddada muhimmancin haɗin kai ga samun nasarar jam'iyyar a zaɓen da ke tafe. Taron dai ya samu halartar ƙungiyoyin matasa da na mata da na dattawa na jam'iyyar ta APC daga kowane ɓangare na wannan jiha. Jamilu.